Littafi Namijin Duniya, kashi na 15. Anti Mami marubuciya. Rintse ido ta yi kawai, ta kulle idon ta gam, tana jira kawai ta ji an rintse mata kanta an tarwatsa. Jawo ta yi sosai sai da ta faɗo kan faffaɗan ƙirjinsa, yayin da kanta ya kwanta luf a ƙirjin nasa, kasancewar dogon namiji ne shi. Da hanzari ya ɗago ta da hannu ɗaya yayin da ya riƙe mata hannu. Wannan karo janta yake yi kamar za ta kifu da ƙasa. A ran shi ko mamaki yake yi irin maitar yarinyar nan. Falo suka fito, Amira kuwa sai kuka take tana bashi haƙuri. Ta tabbatar da azaba zai gana mata, hakan yasa suna gab da isowa kujeran Dada ta yi hanzari riko hannun Dada tana kuka. "Don Allah Dada, kada ku bari ya tafi da ni, kashe ni zai yi, ban masa komai ba. Yau yau ɗin nan na fara ganin sa, please and please, dan Allah ku taimake ni." Kuka take sosai. Ganin ta tsaya ne sa shi kuma ya waigo domin ya ga abin da ya tsaida ta. Ya ga hannun Dada ne a riƙe a hannunta ƙam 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 mai ɗauke da lalle. Dada kuwa banda salati ba abin da take. Dawowa baya yayi tare da ɓamɓare hannunta daga na Dada, yayin da Dada take sakin dogon salati. "Almu, datse min hannun kake so ka yi dan ɗan bantan uba? Ka sakar musu ɗiya, ka sakar musu ɗiya. Wallahi in ka bari na miƙe sai mun yi buji-buji da kai a gidan nan." Ta yi magana tana miƙewa, ƙoƙarin shirin miƙewa take yi. Wani irin ihu suka ji daga bayansu. "Yes Daddy, give her what she deserve. Na tsani wannan mayyar, I hate her. Who the fuck is she? Please and please Dad, a kore ta kawai." Jannat ke magana haɗi da tsallen murna, inda ya ƙara jan hannun Amira kai tsaye suka bar falo. Yayin da ya doshi liftansa da ita yana shirin buɗewa, Dada ta fito da zani a hannu, daga ita sai sketin wayanta. Ba abin da kake ji sai ƙarar ledodin ƙafarta na lallen da suke a ƙafar nata. "Almu, kana sakin musu ɗiya kafin in ƙariso mu ba hammata iska ko kuma yaya? Wallahi ka sakar musu ɗiya tun muna shaida junanmu ni da kai." Yi Jannat ta ƙara sa ihun daɗi tare da tsalle. Tuni ƙofar lifta ya rufu yayin da Dada ke masa ihun masifa kamar za ta tashi sama. "Ke, ke yar nan, ke yar nan, jar yar jar ƙosai, kin yi da fuskanki kamar ruɓaɓɓen tumatiri. Matsa ki bani wuri, uwar zugi kawai." Ta yi magana tare da tura Jannat daga bakin ƙofa sai da ta faɗi ƙasa. "Shi ma an jima zai zo ya same ni, muddin ni na haifi ubansa to sai na masa rashin mutuncin da ban san lokacin da ya sauya hali ba. Yarinya kuwa ta shige raina, domin kuwa haka ya dinga ganin ta a shashi na kenan, sai dai in ya daina shiga." Da ido ya tsare ta, ido ya tsare ta da shi yana ƙare mata kallo, yayin da idonsa ya sauka kan zanin da ke jikinta wanda ya yi sama da ƙasa bata ɗaura shi da kyau ba. Kanta ko hulan pickup ɗin babu, tun san da ya finciko ta ta faɗo ƙirjinsa, hulan ya faɗi ƙasa. Kallon lallausan baƙin gashinta yake yi wadda ya baje a kanta, sai ɗaukar ido da ƙamshi yake yi. Mayuka ne masu kyau take aiki da shi. Tuni ya ji wani irin ɓacin rai yadda mata ke fita haka babu kallabi, duk wani banzan namiji ya kalle su. Hannunsa ya sa da zafin nama ya ɗago mata haɓar fuskarta wadda take sharar hawaye. Suna haɗa ido suka kalli juna. Rintsa idonta ta yi sosai, ba ta so ta ci gaba da kallon ƙwayar idonsa wadda ke sa ta a halin ni'yasu. "Allah sarki, me ya haɗin ki da ‘yata? Me yasa kika biyo ni masauki na ɗazu? Sannan me kika je kika gaya wa kakata? Me yasa kika shigo rayuwarmu a inin ranan yau? Menene ya kai ki wurin Dada? Waye ya turo ki? Nawa kuma aka baki? Ki bani amsa kafin mu je ƙasa na yi miki baƙin azaba. Ba na buƙatar wani abin da ba haka ba. Idan ba haka ba kuwa za ki sha mamaki, ko in zubdar miki da haƙoranki baki ɗaya sai ki yi kuka mai dalili." Ya yi magana haɗe da sauke idanuwansa daga kanta yana ajiyar zuciya. Dogon maganan nan da ya mata bai taɓa haka ba, wadda ba ɗabi'arsa ba ne in dai ba gefen aiki ba ne ko a cikin taron mutane yana ba da speech. Ƙara ɗago haɓar fuskanta yana kallon ƙaramin bakinta da ke motsi kaɗan-kaɗan, kallon yadda dogayen gashin idanunta da suka jiƙe da hawaye kawai sai ke madaidaicin dogon hancinta da take jan numfashin kuka. Tuni ƙofar liftan ta buɗu kafin su ankara dukkansu, wanda suka ido huɗu da tarin ma'aikatan falon nashi a zaune kan dogayen kujeru guda uku wadda ke ɗauke da dogon teburi irin na reception. Kamar dai koyaushe, in dai ba dare ya yi sosai ba to ba za su tashi ba, kullum suna wurin.
Sakin haɓar ta yayi cike da takaicin yadda suka gansu. Tuni falo ya tarwatse cikin sakanni 2, kowa ya kama gabansa ganin oga na love. Jin shirun yayi yawa ne bata jin saukar bata ji saukar duka ya fara sauka jikinta kamar yadda ta yi tsammani bai sa ta buɗe idonta wadda ta kalle shi. Ganin ƙofar ya buɗu ne ya sake hannunta ya sa ta yi saurin fisge hannunta. Gam ta ji hannun bai ko motsa ba. Har ga Allah ya ma manta yana riƙe da hannunta. Babu abin da yake sai binta da kallo. Fuskarsa ta kasa fassara yanayin da yake ciki da na ɓacin rai ne ko akasin haka. Zafi ya ji a hannunsa yayin da ko fisge hannuwanta ta kasa. Zafin da ya ji ne yasa ya kalle ta, ya ga ta kwasa da gudu, gashin kanta na kaɗawa yana bazuwa a bayanta sanadiyar fankoki da esin da suke wurin ɗin kamar koyaushe. Kallon hannunsa ya wadda ke ɗauke da yawun bakinta daidai inda ta gantsara masa cizo, samun kansa ya yi da murmushi. "She is crazy, I'm sure she is crazy," ya furta haɗi da girgiza kansa. Ashe cikin mata za a iya samun mai tsaurin idon da za ta kalle sa har ta cije shi? Ko a maza ƙarya ne babu, amma yau abin mamaki mace ta cije shi, mace ma a gidansa, 'yar aikinsa. Dole zai rubuta ranar nan ta yau a kundin tarihin rayuwarsa. Murmushi ya haɗe da ƙyaƙyatawa a cikin liftan shi yayin da karo na biyu ya ƙara ɗaga hannun nasa mai ɗauke da yawunta yana kallo tare da sai ƙara sakin wani dariya mai sauti wacce ya manta rabon da ya irinta. "Funny, funny you. Ashe har yanzu ana iya yin cizo kenan a rayuwa. Whoever she is. Ko ma wace ce, ta bar tarihin cizon jarumi, lallai kuwa ta yi abu." Dariya ya ƙara yi. To me nake ƙoƙarin zama ne kam dan Allah? Waye zai iya yaɗa wannan? Someone need to hear this, please. Bari in samu mai taya ni dariya. Yayi magana yayin da ya sa ya juya ya danna liftinsa domin komawa ɓangarensa, sai dariyar cizon da aka masa yau yake. Lokacin da yake yaro bai tunanin an taɓa cizonsa, sai yau gashi a shekarunsa 50 a duniya ya samu macen da haƙorinta suka yi nasarar sauka a fatar hannunsa da sunan cizo. Rayuwa kenan fa. A ɓangaren Amira ko, tun da ta kwasa da gudu bata tsaya ko ina ba sai da ta yi nisa da gidan, inda sai haki take da numfashin gudun da ta sha ga uban zufan da take ta haɗawa. A lokacin ta lura da ba takalmi ko a ƙafarta. Motoci na wucewa jefi-jefi, kasancewar an fara sallar magariba mota ta tsaya wacce za ta kai ta gidansu. Lokaci kaɗan ta isa ɓangaren su, bata samu nutsuwa ba, ɗakin su kawai ta dosa, tana jin abokan aikinta na tambayar ta lafiya suka ganta ba hula babu takalmi. Ko amsa musu bata iya yi ba, kawai ta haura gado yayin da rabin jikinta na gado rabi na ƙasa. Ba abin da take sai ajiyar zuciya tare da mamakin abin da ya faru a wayewar garin yau. Bugun ƙofar su da aka yi ne Nana ce ta fito daga banɗaki tare da alwala tana shirin sallar magariba. Ta ina kika shiga ne haka? Ina shirin yin sallah in ba da cigiyarki domin shirun yayi yawa sai ka ce wacce aka sace. Ta yi magana haɗe da ɗakawa Amira duka a gadon baya. Wayyo Allah, ba za ki amsa min ba ne? Kina jin ina miki magana? Duka duk na bi na damu ban ganki ba. Shiru Amira ta mata kamar ba da ita take maganan ba. A tunzure Nana ta miƙe haɗe da zura hijabi. Laifina ne da na damu da ke, ke kawai ai sai dai in ma da sace sace ne aka yi shikenan. To da ɗan sauƙi sauƙi ma wai kifiya a ido. Idan kika ji masifan da na faɗa sai kin tausaya mini. Kawai bara in yi sallah sai ki ban labarin, ki taya ni baƙin ciki. Bara ni ma na watsa ruwa domin yau har fitsari sai da na yi fitsarin tsaye kuma fitsari a wandona. Wani fitsari? Wani irin fitsari kuma dan Allah? Gandan gandan da ke? Haba dan Allah, kuma gandan gandan da ke zaki je ki yi fitsari? Ƙwarai kuwa, gandan gandan da ni na yi fitsari. Ke kina wani maganan ki ne? Yayin da hannunta ke riƙe da haɓarta tana mamakin abin da ta faɗa mata, wai gandan gandan da ita ta yi fitsari a jikinta. Ta shiga hannun soja ne ai, alhamdulillah. Namijin duniya kenan, kashi na 15. Cike da baƙin ciki da jimami take jinjina maganar ɗin. Fitsari dai? Kai, fitsari amalala wanda yara suke yi idan suna bacci, yau shi na yi a wando na. To in gaya miki, bara ina zuwa zaki sha labari. Take ta shige bayi, sai da ta ɗauki minti 15 ta fito ta tada kabbaran sallah, tana idarwa ta yi addu'a ta shafa. Ragowar abincin ranar su ta jawo kula haɗi da sa cokali suka ci tana buga loma. Labarin komai ta ba wa Nana, inda Nana ke ta dariyar muguntan har da hawaye.
Hakan ne ya ƙara kular da Amira, ta ja tsaki tare da ture kulan abincin. Ina ce miki na gama aiki a gidan nan, ke kina min dariya. Gobe duk yadda za a yi sai na bar gidan nan, na yafe kuɗin, wallahi ba ni iya zama cikin izaya. Kai friend, ni fa ban ga wani abu ba. Asali ma diraman ku burge ni ta yi. Sanin kanki ne ke ba ta ke ma yake ba. Ke baki taɓa iya fita daga, ba za ki taɓa iya fita daga gidan nan da sunan barin aiki ba, sai dai inda kwakwaran dalili tare da izini daga shugaban. Sannan za a bar ki ki fita daga gidan nan, daga gate ɗin farko ma tukunna. Kada ki wahalar da kanki. Na dai faɗa miki kar ki yi wannan ma. Nana ne ta mata magana ta sigar lallashi. Ai kuwa na daina fita aikin wallahi, idan suka gaji za su kore ni da kansu, ta yi magana da iyakar gaskiyanta. Wannan kenan. Kwance yake a makekin gadonsa da misalin ƙarfe 11n daren ranar, sai juyi yake alamar bacci ya ƙaurace wa idonsa, ga tarin gajiya da ke jikinsa. Tsaki ya ja haɗi da miƙa hannu ya ɗauki wayarsa da ke kusa da shi ya fara lalubo abin da zai cire masa kewa. Binciken wayan ya yi sosai, tarab idonsa ya sauka kan hoton da ya yi mata a safiyar ranar da ya ganta, wadda take tufke gashin kanta. Har ga Allah ya manta da hoton ɗin ma. Ya zura ma hoton ido babu ko kifta idanu, kusan minti 10 ya ɗauka kamar ba zai ce wani abu ba. Kallon hoton kawai yake yi, kallon na rage masa wani nauyin da ke zuciyarsa wadda ya rasa gane dalilin haka. Ya ja tsaki. Mara kunyar yarinya, ki fita daga kaina. Jefar da wayan yayi bayan ya kashe ta haɗi da gyara kwanciya yana kallon sama. Wai me yasa ma nake tunanin ki ne? Maybe because she got some abubuwa ne a jikinta saboda rashin tsoronta, I think. Da tunani tunanin nan da nake yi, ya kamata na yi wani abu. Ai kuwa daga nan ko bacci ya yi gaba da shi da tunaninta, sai mafarkai. Washe gari da safiya. Zaune yake a wata katuwar duniya wacce aka ƙayatar da ita da sunan ofishinsa, wadda shi kaɗai ne rak a ciki. Juyi yake akan kujerarsa mai taya a gaban makekin teburin gilashin da ke gabansa. Kafarsa ɗaya na kan ɗaya, sai jujjuyawa yake yi. Hannun damarsa ne ya ɗaga yayin da ya ƙurawa hannun ido, jefi-jefi yakan sakin murmushi shi kaɗai. Sanye yake da kakinsa kamar koyaushe, kansa dafe da kansa rufe da hularsa mai matuƙar kyau ta manyan sojoji. Ƙwanƙwasa ƙofar ofishin nasa aka yi akwai wadda ya san da zuwan baƙon nasa, kasancewar abokinsa ne. Kai tsaye ya shigo ba tare da an masa iso ba. Buɗe ƙofar ofishin yayi wadda ƙamshi da sanyin AC ke bugunsa, inda ya murmushin da ke kan fuskansa ganin aminin nasa kuma ogansa na murmushi, wadda rabon da ya ga hakan zai ma iya cewa bai taɓa ganin haka ba, muddin ba a gida yake tare da Baby Jannat ba. Mejo Janar ne ya ƙariso haɗi da sallama yayin da ya miƙa wa jarumi hannu suka gaisa. Mutumin, yau za fa a yi mana ruwa da ƙanƙara, na ga haƙoranka oga. Wani ɗan albarkan ne ya sa mana kai farin ciki, duk wanda ke da nasaba da walwalarka Allah ya haska rayuwarsa. Ya yi magana yayin da yake zama kan kujeran ofishinsa yana fuskantar ogan nashi kuma abokinsa, amininsa. Ko dai Baby Jannat ce? General ya ƙara tambaya cikin zaƙuwa da son jin labari. Wannan tafi Jannat yarinta da shiririta. Idan na ce ma jiya an cije ni a hannun nan, zaka yarda? Jarumi ya yi magana haɗi da murza hannunsa daidai inda Amira ta ciza. Dariya ya tuntsire da shi. Kai oga, har yanzu ana cizo ne a rayuwar nan ashe? General ya yi magana irin ta dariyarsu ta manya. Yes, I say it. Kai ma za ka yi mamaki ko? Ka yi mamaki ko? Ashe dai ba ni kaɗai nake mamakin har yanzu cewar ana cizo ba. Dariya ya ƙara, inda dariya jarumi ya saka har da bugun teburin gabansa alamar maganan ta masa daɗi. Ikon Allah. General ya yi magana tare da zallan mamakin ganin abin da abokin nasa ke yi wadda bai taɓa gani ba daga abokinsa, wai dariya. Amma Allah ya ja zamanin shugaba, a cikin mafarki aka cije ka ne? Ya yi tambaya da iyakar gaskiyarsa yayin da ya rage dariyar da yake. No, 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 no. Ina gaya maka a zahiri ne wallahi. Wato yallaɓai, duk duniya ba wanda zai iya cire kunya ya kalle ka ya cije ka kuma ya kwana lafiya face ɗiyarka gudan jininka Jannat. No, it is among my female staff. What? Female staff ɗinka? Mace? Kuma ‘yar aikinka? Har ta samu nasarar isa inda kake ta cije ka yallaɓai kuma ta kwana da rai? This is something da ba zan iya ɗauka ba, but amma ba a haukace ta cije ka ba dai ko?
Ya yi tambaya haɗi da miƙewa daga kujerar da yake cike da mamaki. No, a mace ta cije ni kuma ina kallon ta. Look, ina baka funny labari ne, kana so ka kawo shirme, shi yasa bana son dogon hira da kai. Inda ya ja tsaki alamar ya so ma ɓata masa rai. Look, I'm so sorry, I just can't hide my surprise. Wace mahaukaciyar ce take aiki a gidanka, kuma mahaukaciya, kuma har ta samu jarumtar da za ta iya cizon jarumi, ba ma yaron jarumi ba, kai da kanka, you yourself? No, she must be crazy wallahi. If not, ya kamata a fafe haƙoranta baki ɗaya a zubar a ƙasa a bata ta gani. Bayan haka kuma, yallaɓai, ya kamata a gana mata azaba ne kafin mutuwarta, kuma a ɗanɗana mata azabar da bata taɓa tunani akwai ta a duniya ba. Out of my office, malam, ya yi magana ba alamar wasa haɗi da nuna wa aminin nasa ƙofar fita. I'm sorry, sir, I'm so sorry, sir. Ban yi tunanin maganar za ta maka zafi haka ba, tuba nake. Kowace ce ta cije ka? Gaskiya to ‘yar aljanna ce. Allah ya sa nan gaba saboda cizon nan soyayya ta shigo tsakaninku. Ina maka fatar soyayya. Mu zo dubiyar soyayya da fruit, ya yi magana da dariyar zolaya haɗi da miƙewa. Bai bi ta kan jarumi da ke masa kallon banza ba kamar me, ya miƙe kawai. An taɓo ku soyayya da an taɓo ku soyayya da an taɓo ku soyayya. Useless, useless soyayya kawai. Ba ku da maganan arziki a bakin ku sai na soyayya. Ya ƙara jan tsaki. Soyayyar banza. I have no time to waste akan useless soyayya. Da Allah, out of my office, malam. Wannan karo har da nuna wa aminin nasa ƙofar fita yayi da yatsa a kule. Dariya kawai yayi irin ta in ta wari za mu ji dai, da kanka za ka neme ni, wallahi zan rama nan gaba. Yana fita yana masa dariyar shaƙiyanci. Maras aikin yi kawai, yayi magana haɗi da miƙewa yana zagaya a ofishin nashi. Tun da General ya ambaci soyayya, baki ɗaya ya ɓata masa farin cikinsa. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Namijin Duniya. Wannan takaitacce kenan. Bayan kwana 4, duk yadda Nana ta so Amira ta fita gun aiki, kin zuwa ta yi. A cewar ta sai sun gaji sun kore ta ta gama aiki. Shaidawa Amira ta yi an canza musu gun aiki, sun koma masu kula da babban falon ƙasa, sun huta da shan rana sai AC. To sai me kuma dan an canza mana gun aiki? Allah ya sa falon tsakiya aka maida mu, ba ne zuwa. Da ƙyar da su goshi sai da shugaban su baki ɗaya kira Amira tare da mata kashedi mai girma kan idan bata koma bakin aikinta ba, za a ɗauki hukunci mai tsanani a kanta. Ba don ranta ya so ba ta shirya suka fita da Amira. Da sanyin jiki suka nufi sabon wurin da aka yi posting ɗinsu. Baki ɗaya bata jin daɗin jikinta, a haka take aikin dai cikin mutuwar jiki. Misalin 9 na safiya sun gama aiki, suna shirin fita daga wurin. Liftansa ta buɗe, sanye yake cikin shigarsa kamar koyaushe a kakinsa, ga hularsa da ke ƙara masa ƙwarjini. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Taku ɗaya, biyu, na uku kamar an ce ya ɗaga kai, idon su taraf suka haɗu. Wani irin muguwar faɗuwar gaba ta ji da ajiyar zuciya Amira ta sauke, jiki na rawa, sai da Nana da take kusa da ita ta riƙe hannunta saboda yadda tsoro ya gama rufe ta, ta rasa nutsuwarta. Kallo ɗaya ya mata ya kau da idonsa, a ransa yake rayawa, mai yakurwa ta ɗaci gare ta. Good morning, sir, suka faɗi baki ɗaya kansu a ƙasa kamar yadda suka saba gaida shi. Wucewa kawai yayi, bai ko kalle su ba illa Amira da ya dalla wa harara ta wutsiyar idonsa. Ban ganta ba ma ta hana ni sukuni, na ganta ma ta hana ni nutsuwa. A zuciyarsa yake rayawa, ta Allah ba taki ba, sai na kai ƙaranki wajen Allah tunda kika hana ni kwanciyar hankali. Wannan kenan. Burinmu mu faɗakar, mu nishaɗantar, mu wa'azantar da al'umma domin ribatar rayuwar duniya da ta lahira. To alhamdulillah, Mamar Joli mutan Nijar tare da Nafisa, Hajiya Nafisa 'yar mutan Nijar. Ina matuƙar godiya sosai da sosai game da alkhairinku a gare ni tun daga wata duniyar, sai da kuka san yadda kuka yi ruwa kuka yi tsaki, alkhairinku ya same ni. To godiya nake sosai. Ina kuma matuƙar alfaharin haɗuwa da ku domin samun irinku a cikin jama'a. Wallahi sai an tona. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Haka zalika Mamar Joli, Allah Ubangiji ya ƙara bunƙasa kasuwanci da arziki, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Ina godiya sosai da irin taimako da alkhairinku a gare ni. Haka zalika, jinjinan ban girma a gare ki antina Anti Ɗahara, 'yar mutanen Filato Jos. Haka zalika, gaisuwa da fatan alkhairi ga mutanen Yalwan Shandam. Ina godiya a gare ki da alkhairanki a gare ni ba za su misaltu ba. Tattabara uwar alkawari, babbar mace, wannan saƙon gaisuwan naki ne Anti Ɗahara, tare da ke da jama'arki. Kuna tare da karatun Ɗan Hamza tun daga can baya 2003 har izuwa yanzu, ba ku gaza da ni ba, kuna nan kuna cikin bibiyar lamurana. Ku ɗin manyan masoya ne, in ce ma namba ɗaya waɗanda ba zan manta da ku ba. Na gode da alkhairinki a gare ni. Haka zalika godiya da ban girma da jinjina a gare ki babbar anti Hajiya Maman Maryam da ke Zaria. Ta godiya nake sosai da sosai. Ina godiya da halin girmanku da ke da mai sunan momi na ta garin Kaduna. To ina yi muku fatan alkhairi da ɗaukacin sauran masoya. Ina godiya sosai. Take shige motarsa kai tsaye sai ofishinsa, inda baki ɗaya baya jin daɗin jikinsa kwanakin baya da ke kwanaki kaɗan da suka wuce. Ya rasa abin da ke damunsa, ko da ya sha magani baya jin canji. Hakan ya sa ya ƙara duƙufa wurin azumin Litinin da Alhamis. Uwa uba sha'awa ne ke damunsa, aƙalla dai ya daɗe rabonsa da mace, sannan mutum mai matuƙar lafiya. Haka zalika yana ƙyamar zina, ya yi wa Allah alƙawarin tsare kansa daga zina. Sannan gashi namiji ne lafiyayyu, ya ci abinci mai kyau masu inganci kuma masu waye. To ai ko kai waliyi ne, dole ne ka ji kana buƙatar mace a tare da kai. Sai sha'awa ta ci ƙarfinka. Hakan ya sa ya ƙara kusanci da Allah kafin ya samo wa kansa mafita. Wannan taƙaitacce. A haka dai aka samu kwana biyu. Bayan kwana 2 da faruwar haka, kamar kowane lokaci ba shi da hutu. A halin yanzu ma hakan ne, suna kan bakin aikinsu su ma. Dada ne ta fito domin zagayawa yadda ta saba motsa ƙafarta tare da ta Asubi. Suna tafiya suna hira, ta Asubi ta ankara da Amira yayin da ta tsaya tana nuna ma Dada Amira da ke goge wani glass ɗin window da take ta wajen wurin ɗin. Dada kuwa tana ta faman amsa gaisuwar ma'aikatan da suke ta faman kawo mata gaisuwa. Waigawa kawai ta yi ta ga Amira ta dukufa ga aiki, hankalinta baya ma kansu. A wannan yanayin tana hakan ɗin kuwa. "Diyar albarka," Dada ta kwala mata kira yayin da Amira ta ji muryar tsohuwar nan wadda ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Da hanzari ta ajiye tsumman da ke hannunta, ta saɓule safar hannun da take aiki da shi tare da ƙarisawa wurin Dada. Cike da fara'a da girmamawa take gaishe ta. "Yoke, ina kin ka shiga ne kin ka ɓace ɓat kamar an aika bawa garinsu? Tun ranar da kin ka kumsa mini ƙunshi na yi ta cigiyarki. Gashi ma'aikatan gurin nan da dama an kasa gano ki. Duk yanda na so Almu ya kawo mini ke yaƙi. Daga ƙarshe ce min yayi bincike bai ganki ba. Shi ma kin masa laifi ne, wai an kore ki. Duk tijaran da na yi masa akan ya dawo mini da ke yaƙi, gashi Allah ya ƙara haɗa fiskokinmu." Dariya Amira kawai ta yi. "Kai Dada, ni ma ina ta so in zo, kin san ba kowa ake bari ya haura ɓangaren ku ba sai amintattu. Ni ma ranar Allah ne yayi da rabon za mu haɗu kawai." Amira ta yi magana yayin da ta bi bayan Dada da ta fara tafiya kaɗan kaɗan na tsufa. Kallon ta Asubi ta yi ta koma gida. "Maza a ɗaura min tantakwashi ga wuta ya dafu sosai. A ɗaura min tantakwashi ga wuta ya dafu sosai. Yau fate-fate za a barbaza mana ni da ɗiyar albarka. Kada ki bari ƙaton namiji ya yi mini girki. Ko kuku ko kuke ce masa, ko ma menene sunansa, komai ko ma dai menene sunansa, lalacewa ya kai lalacewa a ce namiji sangan zangam garjejen ƙato lafiyayye wai kuma soja da girka abinci. Gaskiya uwarsa ta yi hasaran haihuwa, ta haiho ɗan daudu. Wallahi da ɗana ne gare ya koma ƙauye ko fatin takalmi ya je ya rinƙa yi ga akan a ga namiji a kicin. Ai sunansa ɗan daudu in dai namiji a kicin ne. Ba ni cin abincin ɗan daudu, raba ni da lalata, wai miyar tsuntsu." Ta yi magana haɗi da kallon Amira. "Diyar albarka, Shan fate-faten tsaki ko? Kallon Dada ta yi haɗi da gimtsa dariyar da ta so kuɓuce mata. Zan sha duk abin da kika bani, Dada. Na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ta yi magana da girmamawa. To amin, diyar albarka, mu je ki taya ni mu zaga. Zazzagawa suka yi da Dada yayin da Amira ta bar aikin da take, wadda ta san ko hauka take ba za ta iya ƙin raka Dada ba. Ta asubi kuwa tuni ta koma domin cika umarnin tsohuwa mai ran ƙarfe. Tafiya suka yi suna hirar rayuwa a hankali, halin da Dada ke bata labari da tarihin mutanen gidan nan wanda ke ɗauke da gargajiya, ba ƙaramin ƙaruwa Amira ta yi ba. A haka suka yi ta zagayawa sai da Dada ta gaji suka koma gida, wadda Amira duk ba yadda bata yi ba akan ba za ta je ba. Dada dai ta sa dole sai da ta bi ta. Tsohuwar nan tana jin ta har ranta, ko ba komai bata kyamace ta ba. Shahada kawai ta yi ta haƙura ta bi Dada tare da addu'ar Allah da ya sa kada jarumi ya riske ta a ɓangaren Dada kamar yadda ya faru kwanakin baya, domin ta lura baya so a raɓi wani nasa. Zama suka yi a falo yayin da aka kawo wa Dada ruwan sha haɗi da furut. Amira kuwa lemun kwali aka kawo mata mai sanyi. Ɗaukar lemun ɓawon kawai inda ta gama komai ta a ƙaton faranti bayan ta gama komai inda suka gama, wadda ya sa Amira ta yanka wa Dada lemo tare da gyara mata shi tsaf, ta ɗora mata a ƙaramin plate tare da ajiye mata a kan stool ɗin da ke gabanta. Kama ƙafarta kawai ta yi tana mata tausa a hankali a hankali. Yauwa diyar albarka, kamar kin san dama tafiyar nan da muka yi kafan ta yi tsami ba kaɗan ba, ban jin daɗinta. Leƙa ɗakin nan, ta nuna mata wani bedroom wadda yake shine ɗakin Dada. Akwai man zafi a wurin kan madubi, ki ɗauko ki zo ki shafa mini a ƙafar nan tawa. Miƙewa kawai Amira ta yi ta je ɗakin da ta gwada mata. Ya haɗu iya haɗuwa, ta tsaya tana kallo. Tabbas ka more wa idonka. Da hanzari ta ɗauko abin da aka aike ta, ta fito ta iske Dada sai shan lemunta take, ta shafa mata a ƙafa cikin jin daɗi. Dada ta kalli Amira. Gobe ki dawo nan ɗakin da zama baki ɗaya, babu kowa cikinsa, ba za ki ƙara nisa da ni ba, diyar albarka. Na gaji da fitar firar su ta asubi, ina so na dinga ganin sabon jini ba tsofaffi kullum ba, ta yi magana lokacin da ta asubi da dattawan matan nan biyu suka fito da kular fatin da Dada ta sa a mata tare da abubuwan da su za su buƙata. Amira ta yi ajiyar zuciya da nazarin maganar Dada. Tabbas wani ci gaba ne hakan ɗin, amma dai tana so ta tsira da sauran mutuncinta wadda ya rage a idon jarumi. Kin yi shiru, diyar albarka, baki san ko baki son zama da ni ne? Ba haka ba ne Dada, na ga dole sai na kai report kafin a yi min transfer zuwa nan, ni kaina matuƙar wahala na sha. To shikenan, ni da kaina zan je na kai transfer ɗin, diyar albarka. Ina ga dan zan ga ɗan bantan uban da zai hana a yi miki transfer ɗin zuwa nan idan na yi magana. Sai kuma me? Babu komai. Ƙarya kike, diyar albarka, faɗa mini abin da ke ranki kai tsaye, faɗa min, kar ki damu. Dada ta yi magana haɗi da gatsar ƙatuwar ayaba tana ci cike da nishaɗi. Ina jinki. Ina gudun yallaɓai ne, kamar baya so na shigo, ta yi magana kanta na ƙasa. To shi kenan, yau ɓangaren sa ne, ɓangare dai namu ne. Idan baya son ganin ki ta kwana gidan sauƙi, ya daina shigowa kawai. To alhamdulillah, shi ma wannan nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba. Tare suke.